أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، أفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل خلق الله حبيب إله العرش، سيدنا وحبيبنا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا، المسمى في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم الأمين المصطفى محمد. الله محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي، وآله الطيبين الطاهرين الأخيرين الفاضلين حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin zai zama 18 ga watan Rabi'i, ga watan Zalhijja na shekarar 1445, wanda ta yi daidai da 24 ga watan 6 2024. A cikin wannan darasin namu na aƙidodin Shi'a dangane da samuwan Allah subhanahu wa ta'ala. Yau ta dace da ranar gadiyar, ya kamata mu fara yi ma mutane, mu taya kanmu murna da wannan idi mai girma, al'idil azhar, wato idi mafi haske, wato idin cikar ni'mar Allah subhanahu wa ta'ala, da idin cikan addinin Allah subhanahu wa ta'ala da wilaya a gidan manzon Allah Muhammad, wanda aka yi wa Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam dangane da jagorancin muminai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda zaka ji annabi yana cewa Aliyun waliyu kulli mu'minin ba'di. Ali shine majibincin al'amarin kowane mumini a bayana. Wani mutum zai ce, me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce min ba'di? Wato wannan min din tana nuna fasila, saboda akwai wanda suke cewa hadisin ya inganta, ai dama bayan rasuwar manzon Allah da khalifa Abubakar ya zama khalifa, sai Umar ya zama khalifa, sai Uthman ya zama khalifa, sai Ali alaihi salam ya zama khalifa. Saboda haka wannan hadisin manzo Allah yake nunawa. Alhalin manzo Allah ya ce min ba'di, wato biduni fasil, da zaran bani to Ali ne alaihi salam. Ya daga hannun shi ya nuna ma al'umma cewa man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula, allahumma wali man wala wa adi man ada wa ansur man nasara wa khzul man khazala. Na'am, wasu har Ibnu Taymiyya shi ma ya ce ya yarda da maqta din hadisin, bai yarda da maqta ba, waye da sauransu, wannan duka ya wahalar da kansa ne. A mu a wurinmu Imam Ali alaihi salam mun yadda mun karɓa, sami'na wa ata'na, cewa bayan manzon Allah biduni fasil ba wanda ya cancanta ya zauna a wannan kujerar sai Ali alaihi salam. Mun karɓi wannan. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فمع الشاهدين. الله سبحانه وتعالى الحمد لله الذي أكمل دينه وأتم نعمته بولاية أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام. هنيئا لكم، هنيئا لكم، ثم هنيئا لكم بولاية علي بن أبي طالب عليه السلام. درس من يوم شيني معرفة الله بطريقين مؤكدين. Shine muka ɗan fara sharan fage da shi kafin mu shiga. Mun ce akwai hanyoyi guda biyu Na sanin Allah subhanahu wa ta'ala bayan waɗancan hanyoyin da muka ce yawansu ya fi yawan cali. Wato hanyoyin zuwa ga Allah sun fi kafofin cali yawa. Wato za mu iya cewa hanyoyin zuwa ga Allah ba su da iyaka, haka muke so mu ce. Amma akwai guda biyu wanda suka fi ƙarfi, shine hanyar waje da hanyar ciki, wato aqrabu turuq da kuma awdahu turuq. Hanyar mafi kusanci da kuma hanya mafi bayyana. Sai muka ce su muke so mu yi bayani a waɗannan, ba dukkan hanyoyin da ake zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi ma a mahallin aƙida ne da tauhidi, ba a mahallin ma'arifa ba. Har yanzu ba ma magana akan ma'arifa, muna magana ne akan tauhidi a mustawar mu. Tariqatun min ad-dakhil. Yanzu za mu ɗauki wannan hanyar ta ciki. Da'auna nufakkir. Bari mu yi tunani fil mawadi' at-taliya, a waɗannan mawdu'an da za su zo. Mawdu'i na farko, yaqulu al-ulama, malamai suna cewa inna ayya shakhsin, tabbas kowane mutum ne, fardan fardan, a matsayin shi na mutum, ma'ama ya kun unsuruhu wa tabaqatuhu, ko yaya mustawan shi, ko yaya level ɗin shi na daraja ko na kima ko na ƙasƙanta, ko ya yake, idza turika wa sha'ano, idan aka bar shi ba a mashi shigege ba, tunda Allah mazala yana cewa kullu mauludin yuladu ala maza ala alfitra, kowane abun haihuwa ana haihuwar shi ne akan fitra ta tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala. To duk wani mutum idan aka bar shi kawai sufur yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shi, ba ya gaya mana huwa allazi akhrajakum min butuni ummahatikum, ko Allahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. To a bar shi ɗin nan yanda Allah ya yi shi sufur, duna ta'limin aw irshadin, kan wani ya koyar da shi, kan wani ya nuna mashi wani abu. Wa duna an yasma'a ara'a kila al-mu'minain wal mulhidin, kar a bashi ya ji ra'ayoyin masu kadaita Allah, kar a bashi ya ji ra'ayoyin wanda suke musanta Allah, dan zai tasirantu ya ji, to kar ya ji. Daga an haife shi a samu wata kwalba ko wani gida ko wani ɗaki a killace shi, kar a yadda ya ji sautin kowa, a bashi. Fa innahu bi zatihi yattajihu nahwa quwwatin qadiratin qahira. Da kanshi zaka ga ya fuskantu ya zuwa ga wani irin ƙarfi, wani irin iko marin jayi, tartafi'u fawqa al-madda wa tahkumu al-kauna bi asriha, wanda wannan ƙarfin za ta zama ƙarfi ne da ta ɗaukaku akan dukkan makhluqat da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta. Kuma zai karkata ya zuwa ga wannan ƙarfin, wannan ƙarfin kuma tahkumul ƙauna bi asriha, zai zama ita ce take dealing, take ruling, take jagorantar, take tarbiyyan kaunu gabaki ɗaya. Wannan fitra ɗin shi khalqiyya Allah subhanahu wa ta'ala da ya kimsa mashi ita za ta ja shi ya zuwa ga wannan. Kuma wannan ɗin mu mun ce shi ne Allah subhanahu wa ta'ala. Kai ba matsala ka sa mashi suna, ka ce nature, ka ce da abin da za ka ce. Inna hadal insan, wannan mutumin da aka killace shi, ba a yadda ya ji maganar mutanen kirki ba, ba a yadda ya ji maganar mutanen banza ba, ba a yadda ya ji maganar wanda suke kaɗaita Allah ba, ba a yadda ya ji maganar wanda ba sa kaɗaita Allah suke musun Allah ba. Wannan mutumin Yuhissu, zai ji a jikin shi, anna fi a'maqi qalbihi, a can cikin kwari da malokon zuciyar shi, wa zawaya nafsihi, a wannan lungunan nafsin nashi, zai ji wani nida'an latifan mufa'iman, zai ji wata murya, wani kira mai laushi na tausasawa wanda yake cike bil mahabbati war rahma, wanda yake cike da ƙauna, yake cike da jin kai, da za a bar shi zai ji wannan. Walakin na fil waqti nafsihi makinun wa sabitun. A lokaci guda kuma zai ji shi yana nan comfortable, wato in ya ji wannan kiran ba zai firgice ko ya razana ko ya tsorata ba, zai ji shi a cikin tsanaki. Yad'uhu ila al-mabda'i al-azim wal qatil alim allazina du'uhu. Zai ji wannan muryar tana kiran shi zuwa ga mafara mai girma, mai iko, masani, wanda mu a intiƙadinmu muke cewa Allah ne. Zalika huwa nida'ul fitra at-tahira. Wannan shine kiran wannan fitra din da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake magana, kullu mauludin yuladu alal fitra. To wannan fitra din ita za ta rinka jazba din shi, tana fusgan shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Point na farko. Point na biyu. Walakin kada yanjarifu hada shakhsu, sai dai wannan mutumin idan bai samu an killace shi ɗin nan, an ɓoye shi a wani wuri ba, yanjarifu, zai jawu ne ma'attayyar almadi, zai bi wannan ƙungiyan, wannan gungun, wannan club ɗin almadi, wanda yake shine na mutanen da suke kira ba su san komai ba sai Allah subhanahu wa ta'ala, wa harakatul hayati al-yawmiyya, da wannan kiran na rayuwar yau da kullum, kujiba kujiba, zuwa filin ƙwallo ne, zuwa kasuwa ne, zuwa tasha ne, zuwa zuwa zuwa. Wannan rayuwar duniyan azakhira bil bahraja wa zina, wannan duniyar da take cike da ƙawa da ƙyalƙyali. Idan wannan yana son waya, yana son wando, yana son riga, yana son t-shirt, yana son canvas, yana son facing cap, yana son riga, yana son wando, yana son kaza, yana son mota, yana son gida, yana son gona, yana son fegi, yana son, yana son, yana son mata, yana son ƴaƴa, yana son dangi, yana son ƴan uwa. Waɗannan abubuwan na rayuwar yau da kullum na duniya su za su fizge shi. Fayan shagilu biha muwaqqatan an sama zalika nida. Waɗannan da zai su ɗauke mishi hankali, sai ya zama ba zai riƙa jin wannan kiran ba, saboda yanzu yana wani society ne, wancan kiran yana cikin shi ne a makale, yana kiran shi a hankali. Wannan ko ana giririn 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 giririn, ina kake? Matso nan kusa. Masu giraya suna yi, masu goge suna yi, masu ganga suna yi, masu kiɗa suna yi, masu disco suna yi, masu ihu suna yi, masu kururuwa suna yi, masu surutu suna yi, masu wa'azi na yi, masu kalanguna, abubuwa ga sunan ba iyaka. Sai ya zama su ne za su shagaltar da shi daga jin wannan kiran na Allah subhanahu wa ta'ala. Walakinahu indama yajidu nafsahu, sai da inda matan take kada mijin, inda ma yajidu nafsahu, lokacin da shi wannan mutumin ya tsinci kanshi tuwajihu shada'id, ta fuskanci tsanance tsanancewar mushkilat da matsaloli, ya tura jari ya makale, yana mainin take ta fashe, ya zuba jari, jari ya karye, ya sa ya shuka gona, ruwan sama bai zo ba, ana fari, ya faro kaya, kayan ya tashi, ya sai da shi ya koma gawa ya zube, matsaloli, motar shi ya saya ta yi accident, wane ne wane ne ya kaza, matan shi tana da ciki, Ba ta da lafiya, an kai ta laboratory, an kai ta, an yi waye, an yi mai waɗannan abubuwan. Idan ya tsinci kanshi a cikin mishkiloli wal mihan da tsanani na jarabawa. Wa inda ma tuhajimuhu al-hawadithu at-tabi'iyya al-mur'iba, lokacin da waƙoƙi da hatsarori da matsaloli suka fuskance shi na ɗabi'a al-mur'iba wanda take firgitarwa da razanantarwa, kasiyul, kamar ya tsinci kanshi ana rigawa ko ana ruwa da masifan iska da ƙanƙara, gari ya ɗinke, wazzalazil ko ana girgizan ƙasa, wasuyul ko ana rigawa, wal faidanati ko ana tsunami tsunami, walahzatil qalaqi ko kuma ana halin rashin lafiya, halin rashin tsaro, halin tashin hankali. Fi ta'iratin, ya tsinci kanshi a cikin jirgin sama, ta tala'abu biha al'awasif, ita ku tana kaɗa su yadda ta ga dama. Na'am, inda ma taqsiru yaduhu anil wusuli ila aunin madiyyin, lokacin da duk dubararsa ta kare, ya taka burki, burki ya tsinke, ya taka clutch, clutch ya tsinke, ya sanya giya ta ki shiga, gashi a doron hawa motar tana dawowa baya, an nemi gungure mai a tare shi babu, ya shiga jirgin ruwa, kumfa da manya-manyan kifaye halittu ruwa sun sa shi a tsakiya, matsaloli ta ko'ina sun zo mashi sun kewaye shi. Wala yajidu malja'an yaluzu biha, duk wani mafaka wanda zai iya fakewa da shi ya nema ya rasa. Yaqwa hadha nida'u fi dakhilihi, to sai wannan kiran, wannan muryar sai ta yi ƙarfi a cikin shi ta kwala masa kira. Wa yuhissu, dandanan sai ya ji a jikin shi annafi kiyanihi, cewa a tare da shi a zatin shi akwai kowa wata ƙarfi tujzibuhu na hawa hawan da take kiran shi. Ya fara kai, da Allah zai kuɓutar da ni, na rantsi da Allah in na sake saba mishi ma ba ni ba ne, Allah ya tsine mun albarka in na sake laifi. Ka gadara a ce ɓarawo ne aka tara shi, ana ai yana nan a cikin ɗakin, a ce to ku ɗauko a shana da fetur kawai a babbaka ɗakin. A wani lokacin zai ji wani ne da al'afifi wanda zai zama yana ne yana kiran shi. Tatala'abu bi al'awasifu yaludu bihi, wannan kiran zai yi mishi ya samu tujzibuhu na hawa, wanda aka rinka ce mishi zo mana, me damuwanka, kana son gudunmuwa ne? Za ka je na ce muku eh mana, ai wallahi da zan fita nan wurin. Shi kadai yana ta sake-sake a cikin zuciyar shi. Da me yake magana? Yana magana da wannan atifan ne, yana magana da wannan fitra din ne da Allah subhanahu wata'ala ya yi masa. Ita ce take jan shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Tana kiran shi quwwatun hiya fawqa kulli qiwa. Wani irin ƙarfi ne wanda tafi kowane irin ƙarfi. Wa qudratun, wata irin iko ne ghamida, rintsatsiyar ido, ƙarfi mai faɗi mai girma, yasulu alaiha hallu jami'il mushkilati bi yusrin wa basata, wanda wannan ƙarfin dukkan mushkiloli warware su a wurinta mai sauƙi ne, a cikin sauƙi ba wani damuwa. Qalilun jiddan minan nas, kaɗan ne cikin mutane man la yattaji'u hadha al-ittija, wanda baya irin wannan fuskantar inda muwajahatil azimati wa shada'i, a lokacin da ya fuskanci tsananoni da matsaloli. Wala yatazakkaru Allah duna ikhtiyari, kaɗan ne cikin mutane idan ya tsinci kanshi a cikin masifa da bala'i da kunci da damuwa da hatsaniya, Baya tuna Allah subhanahu wa ta'ala. Ko da jiya ya ce ƙarya yake, ko da ɗazu ya ce Allah ƙarya ne, da ya tsinci kanshi a ciki zai manta da dukkan waɗannan mushkilolin ya fuskanci Allah subhanahu wa ta'ala. هذا الأمر هو الذي يدلنا على مدى قربنا منه. Wannan abun shine yake nuna mana okay, ashe ma ba abin da ya fi mu kusa da Allah. Shi sa Imam Ali Zain al-Abidin alaihi salam yana cewa mata zita ya Ubangiji yaushe ka ɓuya ne hatta tahtaju ila shay'in yadullu alai, balle har kake buƙatar wani abu ya nuna ka. Yaushe ka ɓuya? A ce da wani alama kake gane Ubangijinka? Sai in ka ce ina gane shi da rana da wata. Ajibiya maulina, yaushe rana da wata ta fi bayyana har ita ne za ta nuna maka Allah subhanahu wa ta'ala? Ba ina cewa wai rana da wata ba ta nuna Allah ba. Wane ne rana da wata za ta nuna mashi Allah? Ni da kai ne rana da wata za ta nuna masu Allah subhanahu wa ta'ala. Amma su masana Allah, ai Allah subhanahu wa ta'ala shine al-zahir. Yaushe rana ta fi shi bayyana har za ta nuna shi? Yana nuna mana kurewan kusancin mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Bal kai ba ma wannan maganan ba, innahu fi arwahina wa zama'irina. Allah yana nan a cikin ruhinmu, yana nan a cikin zama'ir ɗinmu. Wani abu da za ka fahimci wannan da shi shine, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin hadisi ko? Yana cewa sammai da ƙasai sun yi mun ƙunci in zauna a cikinsu. Masu cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana sama, ko? Suna kafa hujja da Allah subhanahu wa ta'ala, wai ya ce menene? A amintum man ne? Man fis sama'i. Al'arshin Allah a cikin sama yake ko saman sama? A amintum, shi Allah cewa yi mai, a amintum man fis sama, wanda yake cikin sama. Muna da sama guda nawa ne? Akwai sama ta ɗaya, akwai sama ta biyu, akwai sama ta uku, akwai sama ta huɗu, ta biyar, ta shida, ta bakwai. Ala sai da aka je nan ne da za a je mai araji, Jibril ya ce to ni na da aka je Sidratul Muntaha a gaban sama ta bakwai ne, sannan Jibril ya ce to a iya nan ne in na ƙara haske zai me zai ƙona ni. An kura sammai ko ba kure ba? To ina aka je kenan? Ai an kura sama, sai dai ka nemi inda aka je ba dai sama ba. To kuma ayan cewa ta man fi sama'i, wanda yake cikin sama, a sama ta ɗaya yake ko a sama ta biyu ko a sama ta uku ko a sama ta huɗu ko a sama ta biyar ko a sama ta shida ko a sama ta bakwai. Ku ajiye wannan. Wanda suke faɗin haka ba su san Allah subhanahu wa ta'ala ba ne suke mashi muhalli. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa a hadisul qudsi, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa sammai bakwai da ƙasai bakwai sun ƙuntatu in zauna a cikinsu, amma zuciyar bawa na mumini ta wadace ni. Shi nan wani yake so ya maka irshadi cewa Allah subhanahu wata'ala yana tare da mu, muna kusa da shi, yana kusa da mu a cikin arwah ɗinmu da a cikin me zama'i ɗinmu. Inna nida al-fitra mawjudun da'iman. Wannan kiran na fitra wanda Allah manzo Allah yake faɗi cewa kullu mauludin yuladu ala fitra ko ala alal fitra ko ala fitratin, wanda wannan ita ne ke ta fitratallahi allati fatara nasa alaiha la tabdila li khalqillah zalika ad-dinul Qayyim walakinna inna nidaa al-fitra mawjudun da'iman fi wujdan al-insan.
A cikin ruhin mutum, a cikin zatin mutum, a cikin kayan ɗin mutum, wannan ne daɗin na tauhidi yana nan akwai shi samanne, ba a rasa shi. Walakinahu yaqwa fi hadhihi lahzat, sai dai yana ƙarfafuwa ne a waɗannan guraren, a waɗannan yanayoyin, a waɗannan zuruf ɗin ne wannan abin yake afkuwa. Sai na uku, yakshifu lana tarikh, tarihi yana bayyana mana anna rijalan min zawi salfa, wani mutum cikin masu iko wal maqdara, wanda suke da iko, suke da gwamnati a hannunsu. Wannan mutum kanu, irin waɗannan mutanen kanu fil awqatil adiyya, in a normal condition ake, yani funa hatta min zikri bismillah, ko ka ambata musu sunan Allah ma ba sa so ka ambata musu sunan Allah, inda ana ne in ana normal condition, hala tabi'iyya, ba sa so a gaya musu akwai Allah. Walakinnahum idza ma ahassu bi anna qawaida sultanihim, amma idan suka ga alaman gwamnati tana rawa za ta ƙwace a hannunsu, aka tahwa ko tahwi, ta fara rugujewa, wa anna qusura wujudihim, benayensu, fadojin samuwarsu, ba da atanha, ta fara rugujewa tana watsewa, rahumu yamudduna yada tawassuli ila hadha al-mabda al-azim, sai kaga sun fara miƙa hannu zuwa ga Allah subhanahu wataala. An bu boka, an bu matsafi, an bu kowa, abubuwa sun ƙiyuwa, sai a koma a ce a nemo malamai a yi saukan Qur'ani a tura su Makka. Kafin wannan lokacin da wani dalili zai sa ka ce musu Allah, sai ka ji suna cewa matsalan ka kenan. Daga an zo na ka kama cewa mutane Allah, waye ka fa Allah sani, ka fi shi sanin Allah a nan. Me yake maka nufi? Baya so ka ambata mashi sunan Allah subhanahu wataala. Amma idan suka gwamnati tana so ta ƙwace a hannunsu, sarautar hannunsu tana so ta fita, ba da za ga sun fara addu'o'i. Li'anna nida al-fitra, domin wannan kiran suna miƙa hannu ya zuwa ga wannan mabda ɗin al'azim, wanda yake shine kullu shay'in indahu khaza'inuhu, wanda taskar komai take wurin shi. Li'anna nida al-fitra ada yarinnu fi asma'ihim bi jala'in min jadid. Yanzu wannan kiran na fitra, wannan tashin baccin, wannan ƙararrawan ta fara ta rinnu, tana musu ne, tana bugawa a zuciyarsu min jadidin, sabon bugawa. Ya ƙulu tarih inda ma shahada fir'aunu nafsuhu, a lokacin da fir'auna da kanshi ya ga annahu ya kada ya fil amwaji mutalatima, ya gan shi ya kusa nutsewa a cikin kumfaffaki masu bugun juna, wannan ya bugo ta nan ya maru wannan, wannan ya bugo ta nan ya maru wannan, ya ga kumfaffaki suna haɗewa a junansu, za su haɗe shi. Wa anna hadha al-ma alladhi kana sababu ihya'i biladihi, wannan ruwan da ya zama shine source income, dalilin bunƙasar ƙasar da yake raye, wa asasa quwwatihi madiyya, kuma shine source ɗin ƙarfin mulkin shi. Har yana gaya ma mutane, wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Ba haka yake gaya ma mutane ba, yana tinkawo yana alfahari ba. Da ya ga wannan ruwan ya kusa gamawa da shi, qad asdara al'ana hukm al-maut alayhi, wannan ruwan ya riga ya yanke mishi hukuncin mutuwa. Wa annahu ajizun hatta an dafi amwaji hadha al-ma, kai ko kumfan wannan ruwan ya iya karewa ba, ba zai iya karewa ba. Wa anna yadahu qasira, yaga hannun shi ta kasa, ƙarfin shi da ikon shi ya kasa an tanfa'ahu, wannan kuɗin da yake da shi, wannan fadojin da yake da shi, wannan fadawan da yake da shi, wannan jalladun din da yake da su, sun kasa mashi amfani. Akhadha yasrukhu aliya, daga nan sai fara kururuwa. Me yake cewa? Al'ana taraf, a nan ne ya furcin An laisa sammata ma'budin suwa ilahi Musa al-azim, cewa ba wani abun bautawa in ba wa ba, in ba ubangijin Musa ba. Laqad sadarat hadhihi as-sarha, wannan la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila inda ta fito daga bakin shi ake jin kururuwan, ta fito ne fil haqiqati min fitratihi al-batiniyya, daga wannan fitra din ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake addressing ɗinta, kullu mauludin yuladu ala fitra. Wannan ba fitra batiniyya din. Wala yaqtasiru hadha ala fir'aun, wannan ba akan fir'auna ba ne kadai. Fa kullu man yamuru bi dhurufin mumathila, duk wanda ya tsinci kanshi a yanayi wanda wannan yanayin mai kwatankwacin wannan, yasma'u hadha nida'i na hadha nida nafa, zai ji wannan kiran a ƙashin kansa. Jiya mace ɗazu ya ce ma alimtu lakum min, dai ɗan sako ya ga to bari ya ɗan yi tanazuli ya ɗan rage, sai ce to yanzu ya yarda akwai wani ubangiji, amma dai ana rabbukum al'ala, a cikin ubangijin naku ne babba. Yau kuma sai kashi yana cewa me la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'il, ba wani ubangiji in ba wanda banu isra'ila suka imani da shi ba. Da kana kusa da shi sai ka ce mishi to kai ba ranka ya daɗe. Rabi'an, wanda shine na huɗu, anta nafsuka, kai din a ƙashin kanka, idza raja'ata ila amaqi nafsika, in ka koma a cikin zuciyanka, wajatta anna hunaka nuran, zaka samu akwai wani haske ya tala'ala'u fi batinik, yana wokawa yana haskawa a cikinka, wa yad'uka ila Allah, yana kiranka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wala'allaka qad sadaqta fi hayatika ba'd al-azimat shadida, kila rayuwarka ka taɓa tsintan kanka a cikin marƙabu wa turuqil masdudati, kila ka taɓa tsintan kanka a wani kwalago, wani malako, wani lungu, wani saƙo wanda ƙofofin shi dukka a kulle suke. Bi haifu innaka ya ista min al-usuli ala al-halli wal ilaj, ta yadda ka yanke ƙauna cewa baka da wata mafita, baka da magani. Kila ka taɓa tsintan kanka haka. In ka tsinci kanka a irin wannan, wala shakka annaka fi mithli tilka al-halat, ba shakka a irin wannan yanayin, qad khatirat laka haqiqatu wujudi quwwatin qadiratin fi alamil wujudi, haqiqa ya faɗa a cikin zuciyarka samuwar wani ƙarfi na haƙiƙa a duniyar samuwa, wanda wannan ƙarfin a cikin zuciyarka ka samu yaƙini, tastati'u an tahulla mishkilataka bi kulli sahula, wanda kaya da yaƙinin za ta iya warware matsalolinka ba tare da wani wahala ba. Fi tilkan lahazati, a wannan lokacin, tash'u annaka qad ihtawaka amalun, zaka ji wani fata ya taro ka, yumazijuhu fi dakhilika, yana kutsar da shi, yana shigar da shi, yana kwaɓa shi, yana cakuɗa shi a cikin zuciyarka, yana cakuɗa shi ne hubbu zalikal mabda'il azim, ƙaunar wannan mafaran wanda yake mai girma. Wa anna zalikal amal, wannan fatan, kada azaha an qalbika kullu suhubil ya'ti as-sauda al-qatima, wannan ya gusar maka da duk daga cikin zuciyanka, ya gusar maka da dukkan giragizai na yanke ƙauna masu duhu wanda suke masu tsananin duhu, as-sauda al-qa'ima al-qatima. Na'am, hadha huwa akthar turuq, wannan shine gajeruwar hanya mai haɗa ka da Allah, allati tabda'u min dakhilil mar'i lil wusuli ila Allah, wanda take farawa daga cikinka, take farawa ya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, bari alamin wujudil qadir, wanda shine mahalicin wannan alam din na samuwa mai iko. Su'al wahid, yanzu tambaya ɗaya ne akan shi, insha Allah za mu tsaya.
Kada ya li ahadikum, zai yiwu ya faɗo a ƙwaƙwalwar ɗayanku, an yas'ala nafsahu hadha su'al, ka tambayi kanka da kanka. Ala yuhtamal, to mun ji yanzu ba zai iya yiwuwa a tsammaci an ya kuna wannan abin da ka ji shi a nafsin kan ya zamo lima talaqaituhu min al-mahit, kawai psychologically irin rayuwar da na yi ne a society mu da suke jin wannan ɗin ne ya sa wannan abin ya zo mun. Yadda ka samu wani kamar irin su ɗan jahannama ya jefa maka irin wannan tambayar. Wa min walidi, anya wannan ba daga mahaifina na same shi ba, fi an atawajja hadha al-ittijah fi dhuruf al-asiba, idan na tsinci kaina a cikin wahala ni irin wannan tunanin, fa arfa'u yadi ila Allah atlubu auna, cewa in na tsinci kaina a cikin damuwa an ɗaga hannu in roƙi Allah, anya ba wannan al'adar ne ta mun tasiri ba. Ku ga amsa. Inna laka alhaqqu fi an yakhtura laka hadha su'al. Eh, kana da haƙƙin wannan tambayan yanzu. Waladaina aljawabu almuqni', muna da gamsasshen ansa akan wannan tambayan. In ka ɗauka cewa wannan tauhidin da yake kiranka a cikin ka tasiri ne na bi'a ɗin da kake raye a ciki, na society da kake ne, kar ka damu, muna da amsa da za mu baka insha Allah. Sanuriduhu fi darsi tali, a darasin da zai biyo mana wannan darasin rabi'a za mu amsa wannan tambayar insha Allah. Amma a nan wurin ya qulu Allah ta'ala fi kitabihi al-karim, Allah yana faɗa mana ba akan Fir'auna ba, in generally, fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idza hum yushrikun. Idan suka tsinci kansu a cikin kogi, ba tafsiri na, idan suka tsinci suka hau kan jirgin ruwa ko kwale-kwale a cikin kogi, sai suka ga amarat na halaka da mutuwa sun bayyana musu, da Allah mukhlisina lahu din, sai su kira Allah suna tsarkake kiran shi, su daina kiran kowa sai Allah. Falamma najjahum ila albarri, duk lokacin da Allah ya tsamar da su ya zuwa ga gaba, zuwa ga tudu, suka ga sun taka tudun mun tsira, irahum yushrikun, sai su dora daga inda aka tashi aka kwana. Shirka suke yi dama, kuma sai su ci gaba da yi. Kai ƙoƙari ka kiyaye wannan ayan, za ta maka amfani a sama da muka karanta ta da nambanta da komai.